Kake yi wa Najeriya?
Eh to, alhamdulillah, alhamdulillah, ina yi wa Najeriya fatan alkhairi, kuma ina ƙara roƙon Allah, Allah ya ƙara Najeriya albarka. Ga mazauna da cikinta Allah ya ƙara musu albarka. Kuma su shugabanni da Allah ya naɗa su, dan ba mutane suka zaɓe su ba, Allah ne ya zaɓe su. Mune musu fatan alkhairi, Allah ya musu jagoranci. Ya Allah, ka kautar da harshen su ga faɗin ba daidai ba ko kuma saɓa masa ta hanyar da bai dace ba. Muna roƙon Allah, Allah ya kare su, ya musu jagoranci, ya ba su damar da za su yi adalci iyaka yadda Allah ya ba su iko. Fatan da nake wa Najeriya kenan.
Wani kira za ka yi ga mu matasa?
Kiran da zan yi ga matasa abu biyu ne zuwa abu uku ne zuwa huɗu gaskiya. Abu na farko, kiran da zan yi wa matasa, amudinsu kenan, ginshikinsu shine gaskiya ina yi wa matasa nasihar akan su bi iyayensu.
Mun gode, Allah saka da alkhairi da kasancewa da mu wannan shirin mai albarka. Allah saka da alkhairi. A zan iya dorawa. Ƙarasa bayanin naka.
Ok, na farko shine matasa su bi iyayensu. In dai ka bi iyayenka za ka zauna lafiya a rayuwa, za ka samu buɗi. Sannan abu na biyu, ina roƙon matasa a nemi ilimi. Idan ka nemi ilimi, rayuwarka za ta yi kyau kuma za ka san me kake a rayuwa. Sannan abu na uku, ka kiyaye lafiyarka akan abin da zai cutar da lafiyarka, irin shaye-shaye duk yana wargaza rayuwa. Ina yi wa matasa kuma fatan alkhairi bayan haka.
Fatan alkhairi za ka yi wa Najeriya?
Gaskiya ina mata fatan alkhairi, sannan Allah ya sa mu samu mu ci gaba fiye da yadda ake tunani.
Masha Allah, to wani kuma kira za ka ga su matasa?
Eh to, zan yi kira ga matasa, na ɗaya a tashi a nemi ilimi, na ɗaya a tashi a nemi sana'a, domin ba a ilimi sai da kuɗi. Sannan kuma ba a samun ita kanta wata sana'ar kuma sai da ilimi. Wannan shine gaskiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.